Wasunnatu an yajhara al-musalli fi rak'atay subh wal jum'a wal ulayn min al-maghrib wal isha wal eidain wal kusuf wal istisqa. An sunnanta ga mai sallah ya bayyana fi rak'atay subh wal juma'a, raka'o'i biyu gaba ɗaya na sallar juma'a da raka'a na sallar asuba, raka'a biyun asuba gaba ɗaya an so a bayyana, haka raka'a biyu ta juma'a gaba ɗaya. Wal ulayaini min al maghrib wal isha, haka an so a bayyana da karatu kenan a daga murya a ji a sallar magariba da sallar isha. Haka wal idaini, haka an so a bayyana da karatun idi na azumi da na layya. Wal kusuf, haka sallah ta kisfewar wata ko kisfewar rana an so a yi karatunsu a bayyane. Wal istisqa, haka sallah ta shayar da ruwa ita ma an so a yi karatunta a bayyane. Wa yusarru fi zuhur wal asr, amma kuma sunna ce a ɓoye a yi karatu a ɓoye a sallar az-zuhur da sallah ta al'asr wa salisatul maghrib da raka'a biyu ta ƙarshe ta isha, duka an so a yi su. Wa amma baqiyatun nawafil fa nahariyatu la jahara fiha, amma sauran nafiloli ta rana ba. Walailiyatu yukhayyaru fiha bayna al-jahr wal israr, ta dare yanawa da asircewa, babu wani sharadi ko ta rana ko ta rana ko ta dare a ce ga wanda aka ce ai duk wanda kai, kamar Aisha ta ce sai Muslim ya ce na fitar waya ta Qasim bin Muhammad ne wanda ya ce ya zo wajen Aisha da sahe da wallahi tana inna kunna qawl fi anna mushfiqina fa man Allah alaina, ka iya jin daga waje, iya jin qira'ata take kuma wallahi take Aisha da lada. Kenan babu shi ma sharadi dan ka bayyana da nafila da rana ba aibu ba ne ba, ko ka ɓoye ko ka.